Na rantse da Allah, in muka kama yaron nan sai mun daddatsa shi.
Gunduwa gunduwa za ka ce. Yaro ya sa mana bakin jini a gari. Duk wacce muke so a gari ya biya.
Shi ya isa, ya isa duk wannan wahalar da muka ci.
To wallahi Wallahi ba, yanzu muka fara neman sa.
Ba za mu kama shi ba.
A duk inda za mu gan shi yanzu muka fara neman sa. Eh, Ina jin ka.
Kaga. Ni nan, ni nan, ni
Kai mugu, ni fa na gaji da wannan yawon da muke yi. Kusufa kusufa, loko loko a wannan dajin, ba mu ga wannan aljanin yaron nan ba.
Kai, barin gaya ma, me isa da za ka biyo ni baka ɗaura ɗan kwali ba ko ka ɗaura zani? Sai yanzu na tabbatar da kai mace ne.
Haba mugu, ka dubi tsaban ido na, ka ce mun wai ni mace ne? Da irin wannan bakan wahalar da muke sha a cikin ƙungurmin dajin nan, ina mai tabbatar maka da cewa irin wahalar da muka ci a wannan tafiye-tafiyen da muke, yaron nan in ba aljani ba ne, da tuni mun dare da kama shi.
Kai, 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 ya haka? Ai ba aljani ba, ko mutuwa ne shi, sai mun kama yaron nan, sai na tabbata mun kama shi da hannu.
To na ji wannan.
Ya za ka dinga nuna kana sarewa?
Kai, ƙarya kake ka ce na sare. Ina nan a yadda nake. Ya za ka ta wahalar da mu ne ba tare da buƙatar mu ta biya ba?
Kai, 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 Yusuf, inda ka san ba za ka iya biyo ni ba tun daga gida, me yasa baka ɗora ɗan kwali da zani ba? Sai yau ka tabbata min da kai mace ne ba namiji ba. Inda ka san ba za ka iya jure wannan wahalar ba, me yasa tun daga gida baka ɗora ɗan kwali?
Ka mugu, ƙarya kake yi. Namiji ne a gaban mazaje. Abin da nake so da kai, kar ka ƙara ce mu wai ina ɗaura ɗan kwali.
A dawa muke fa, ba a gida muke ba.
A dawa muke, kuma a shirye nake da duk inda za mu je, a shirye nake da mu je.
Idan kana so ka nuna min kai ka cika namiji, ka biyo ni mu tabbatar da mun kama yaron nan.
To shige mu tafi.
Ya kake nuna mun kai mace ne?
Dan halaka fasa. Dan halaka fasa, shige mu tafi.
Baiwar Allah, kake ji tsoro, ki dakata, kake ji tsoro. Dan Allah taimako na zaki, taimako na zaki.
Kai malam, daga ina?
Barayi ne suka kama cikin dajin nan, kuma gaba ɗaya ba mu san inda kanmu suke ba. Ya ba sun ba mu wani abu. Dan Allah taimako nake nema yanzu, ko garinmu ba zan iya ganewa ba.
Shikenan, zo mu je in kai ka gidan.
Na gode, na gode.
Mero? Mero?
Na'am. Malam, gani.
Na kira ki zo kin tsaya min kikan. Ga wurin zama ba za ki zauna ba. Wai in ce ba, tun da na shigo gidan nan ban ga Halima ba. Ina take?
Na aike ta ne, malam.
Kin aike ta?
Na aike.
Kika aike ta ina?
Ba za ta yanzu, ban yi tunanin ma za ta kawo yanzu ba, malam, amma insha Allah ta kusa dawowa.
Wai ya muka yi da ke? Ban gaya miki cewa da yawuna ban yarda ki ƙara aikan yarinyar nan ba?
Ban sha za ta kawo yanzu ba, amma insha Allah ta kusa dawowa. Ka yi
Aikin kenan. A kullum sai dai ki dinga kuntata min, kina bata min rai, ki dinga buɗan baki kina ce in yi haƙuri. Kullum ni kenan in yi haƙuri, in yi haƙuri. In tambaye ki ba tukunna. Wai ina kaninta Ali yake da shi baki aike shi ba, kika kama kika aike ta?
Ali ya tafi kiwo. Dan maganin ba Ali, ba Ali ne na aike. Na aike Halima, insha Allah ta kusa dawowa.
To bari in gaya miki. Kin san dai da rayuwar nan take yanzu. Namiji ma an gan shi ba ƙyale shi ba, an sace shi, balle mace. Kin sani sare ba ki sani ba. In bai same ki ba, aikin ja samu sauran jama'a. Kuma kina jin labari na ba ki ji ba. To bari in gaya miki, wannan shi ne na ƙarshe. Ba za ki ƙara yi min wannan abu in kira ki zo na tambaye kina ce min in yi haƙuri, in yi haƙuri. Na gaya miki kenan. Don haka ki kiyaye.
Insha Allah ba za a sake ba, malam.
Yawwa. Ki kiyaye.
Insha Allah.
Sannu baba.
Halima. Daga ina kike?
Na'am baba. Mama ce ta aike ni.
Amma ce mun tai aina kusa ta aike ki ko? Amma sai yanzu kike dawowa gida?
Eh baba. Eh, kusa ne, ina fitowa sai na haɗu da bawan Allah nan. Sai ce a taimaka mai, sai na ce to ya biyo ni.
Dawo.
Shi ya yaro. Ka tashi ki wuce. Yaro, da gaske ne maganar da yarinyar nan take yi? Daga ina kake?
Da gaske ne, mutanen nan sun ɗauko ni sun kawo cikin dajin nan, gashi kuma ban san kowa ba.
Ba komai. In har za ka iya zama a nan zan taimaka maka.
Ba damuwa ranka.
Ai ɗa ba na mutum ɗaya ba ne, ɗa na kowa ne.
Na gode, na gode.
Yawwa, ba komai. Za ka zauna a nan ka ci gaba da zama da mu a nan har Allah Ubangiji ya sa ka gano ko ka iya tuno ina ne garin naku. Halima.
Na'am baba.
Zo nan, zo ki kai shi ɗakin Ali ya zanna a nan.
Baffa! Baffa!
Ali?
Baffa!
Ya aka yi?
Baffa, baka fita ba kenan, kana ciki.
Baka je kiwon ba?
Na je na dawo ne, Baffa.
Allah.
To ina ka bar dabbobin kuma ka dawo?
Bai tun safe na fita. Na je har na ba su ruwa sun ci abinci. Tun jiya akwai maganan da nake so mu yi da kai. Amma sai na ce bari in bari sai da safe tun da zan dawo da wuri.
Ina jin ka.
Babba, game da wannan wanda ya zo ne bako.
Awo bako? Eh, ina jin ka. Ka da shi ba?
Ban yarda da shi ba baba.
Kai, Ali ke yaro yaro ne. Kaga an rubuta a goshin shi ne ba yaron arziki ba ko kuma yaya?
Babba, tare da shi fa na kwana ne.
To me ka gani wanda ya tabbatar maka cewa ba yaron arziki ba ne?
Alamun idanun shi sun nuna min cewa kamar bai da gaskiya. Kamar ya zo ne don ya cutar da mu.
Abin da nake so da kai, mu dai saboda Allah za mu taimaka mishi ko ya buƙaci taimako, ƴar uwarka ta zo da shi gidan nan. Kuma a yadda suka zo, maganan da suka zo da shi, kaga sun zo da magana ne wanda ya kamata a ci an taimake shi. To ni dai saboda Allah na taimake shi, na ce ya zauna tare da mu nan kafin ya gano ina ne garin su yake, ya kama hanya ya koma gida. Kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Yanzu a halin da aka zo da shi gidan da muka ce mun sake kora shi yayi gaba, ina zai shiga? Mutumin da bai ma san ina ne garin su yake ba, bai ma iya tuna, kwakwalwarsa bata tuno mashi ina ne garin nasu yake ba. Sannan mu sake kaɗa shi ya tashi gaba ya bar nan, ina zai shiga?
Babba, ni ina ganin kawai ya faɗa ne kawai na san ran shi, amma dai taɓa faruwa da abokin kiwo na Biri.
To.
Biri ya taɓa ganin wani a daji ya tafi kiwo. Daga ɗauko shi ya taimaka mai, ashe ɓarawon dabbobi ne. Da daddare sun yi bacci kawai ya ɗauke musu dabbobinsu ya gudu da shi. Da safe suka wayi gari su leƙa nan su duba nan ba su gan shi ba. Kuma yanda nake baka labari haka ne abin. So shi yasa ni ban yarda da shi ba.
To, na ji Ali. Amma abin da nake so ka fahimta ne shi ne, duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi. Wannan yaro dai da zuciya da tsakani da Allah muka yi niyyar taimaka masa, ya sa muka zauna da shi gidan nan. Yawwa, in ma shi ya zo da zuciya biyu ne, in Allah ya yarda ba zai yi nasara a kanmu ba. In Allah ya yarda, tunda mu mun yi ne domin mu taimaka masa. Har Allah ya kawo lokacin da zai gano ina ne garinsu ko ina ne gidansu, ya kama hanya koma gida. To amma zan yi nazari akan maganar ka.
Ba gaskiya hankali na ba zai kwanta ba, amma dai ka yi nazari dai gaskiya, don wannan ni na so ma in mai sanda jiya kawai dai.
A'a Ali, kai fa matsalan ka kenan, ka cika saurin hannu.
Saboda ni gaskiya na tsane shi, na tsane shi gaskiya.
Kai ka cika saurin hannu. Kullum ina gaya maka bani son saurin hannun nan. Abin da nake so da kai, zan yi nazari akan maganar nan naka. Ka gane ko?
To babba, to babba.
Zan duba in gani. Yauwa, tashi ka koma wurin dabbobi.
Kamar yunwa nake ji a.
Yunwa? To je ka samu mahaifiyar taka, tana nan a kicin.
To babba,
Ka je abin da aka ɗan samu sai ka samu ka taɓa. Ka koma ka duba dabbobin nan.
to babba.
Yauwa, je ka. Amma yaron nan, maganar nan nashi ya kashe min jiki. Ya sa min waswasi a cikin zuciya na. Kuma fa gaskiyan shi ne, rayuwar yau ɗin nan wuyan sha'ani gare ta. Ka taimaki mutum ne ya zo ya cutar da kai. To amma bari zan yi nazari, zan kuma yi bincike a kai. Allah ka sani. Wannan dai taimako ne niyyar yi masa. In ya zo da wani mugun nufi, ya Ubangiji Allah kar ka ba shi ikon cimma burinsa a kanmu. Sannan kuma ka mana tsari tsakaninmu da shi da duk wani miyagu da duk wasu miyagu, ka mana katangan ƙarfe tsakaninmu. Tsakanina da Allah na taimake shi. Shi ya sani in ma da wata manufa ne dai Allah ba zai ba shi nasara a kanmu.
Halima, na ga bayan kwana biyun nan gaba ɗaya kin canza min ne. Ko me yake faruwa ne?
Me yake faruwa kuwa?
Ni da na ga ba kya min irin wannan kallon ma. Zan zo gurin ki lafiya lafiya, amma tun da baƙon nan ya zo shi kenan.
Ina ce maka babu komai a tsakanina da shi.
Kin dai san zuciyata ta amince da ke.
Gaskiya ni ba zan iya wannan soyayyan ba, na gaji.
La, ka ga yarinyar nan?
Abin da yasa na kira ki na ce mu zo nan, ina da wani magana mai matuƙar muhimmanci. A gaskiya zuciyana ta kasa natsuwa. A kullum abin da nake ji a zuciyana tana gaya min in tunkari abin da take so. Me zai hana in je in yi yaƙi akan abin da take so? Me zai hana in tabbatar ma da zuciyana cewa na samu wannan abin da nake so? Zuciyana tana gaya min cewa tana son wani abu, kuma wannan abin da take so yana tare da ki, sannan kuma ke kaɗai ne za ki iya maganin wannan abu. Da za ki amince da ni, da a duniya ba zan taɓa barin ki ki tagayyara ba, da ba zan taɓa barin wani abu ya zo kusa da ke ba wanda zai cutar da ke. Saboda haka gaskiya ina son ki.
Na gode, ni ma ina son ka.
Kina nufin ke ma kina so na?
Sosai mana. Ina son ka.
Ashe kina so na?
Sosai, baka san haka ba?
Amma ya aka yi ran da kika fara gani na kin ce ta ranar kika fara suna, amma ya aka kika firgita a lokacin?
Ba firgitin tsoro ne ba. Na firgita ne saboda na ga abin da raina yake so.
Kina nufin kina suna sosai har zuciyarki?
Sosai mana.
Kin tabbata? To amma me kike tunani yanzu idan babanki ya san cewa yana soyayya da ke? Me kike tunani zai faru?
Ba abin da zai faru.
Kin san Allah, tsoro nake ji kar a zo a raba ni da ke.
Wa isa ya raba ni da kai? Ai sai Allah.
Haka kika ce?
Haka yake.
Kar ki min daɗin baki ba.
Da gaske fa.
Ki zo kina min daɗin baki ina tunanin ni kaɗai ne, sai na riga na gama zirmawa na shiga kawai sai ki saka min hannuna na tsunduma cikin rijiya.
Hakan ba zai faru ba wallahi.
Kin tabbata? Allah ya sa da gaske kike. Kai. Wato duk inda mai kyau yake mai kyau ne.
Ko?
Idan ina tare da ke a koda yaushe, ji nake yi kamar ina cikin gidan da ya fi kowanne gida ni'ima, wato aljanna. Haka nake ji. Idan ina kallon ki, ina mantawa cewa ina cikin wannan duniya wanda ba ni da damuwa, ba ni da matsala, haka nake ji.
Ba na son daɗin baki.
Ba daɗin baki ba ne. Tun da nake a rayuwana ban taɓa sanin meye soyayya ba, ban ma taɓa yin ta ba. Sai yanzu a kanki. Kuma daga kanki ba zan ƙara yin wata soyayya ba, ke kaɗai ce.
Da gaske? Na ji daɗin haka, na gode.
Ni ma na gode da kika bani